الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 12 ga watan Rajab, shekara ta 1426 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ko 16 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 38, haka ne ko 38? Idan ba manta ba, wancan lokaci muna cikin aikin haji. An ce za mu tashi ne akan babu talbiya, haka ne? Wato hadisi na 211, haka ne? Dan karin fara ku ce mun tsallake, kowa ya manta ke, ma'ana ba mai fa'ilin alaman nan mata ɗalibai haka.
Bana nan, an ba nan.
باب التلبية، الحديث الحادي عشر بعد المئتين، حديثنا 211. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قال: وكان عبد الله بن عمر يزيد فيها: لبيك لبيك وسعديك، والخير بيديك، والرغباء إليك والعمل. Sai ba na tambaye ku. Hadisi na nawa kenan? 216. Wato hadisi na 216 na madadin na 211. To, الحديث السادس عشر بعد المئتين، wato hadisi na 216. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: خمس من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم: الغراب والحدأة والأقرب والفأرة والكلب الأقور. ولمسلم: يقتل خمس فواسق في الحل والحرم. Wato wannan hadisi yana magana akan abin da ya halatta a kashe ko da mutum ya riga ya yi ihrami da aikin haji. Kar ku manta, idan mutum ya riga ya yi ihrami da aikin haji ko umara, ihrami kuma shine ya je miƙati, ya cire kayan gida, ya sanya al'izar war rida, ya kuma kulla niyya, wala alla niyyar aikin haji ko umara ko aikin haji haɗe da umara. To akwai abin da ake kira mahzuratul ihram, irin ababen da aka haramtawa mai ihrami yayi su. Daga cikin su akwai aski gashin kai in ba da larura ba, akwai yanke farce in ba da larura ba, sannan kuma akwai yin farauta, musamman ta abin da yake a fili, abin da yake a sarari, banda abin da yake rayuwa cikin ruwa. Abin da yake rayuwa cikin ruwa an halatta wa koda mai aikin haji ko umara na iya farautarsa. An gane ko? Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma wa taqullaha alladhi ilayhi tusharun. Ubangiji ta ce an halatta muku farautar abin da baya rayuwa sai a cikin teku, sai a cikin ruwa. An halatta muku kuma cin sa. Mata'an lakum wa lis-sayyara, dan amfanin ku, dan amfanin matafiya a duk inda suke. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, amma an haramta muku farautar abin da yake rayuwa a fili matukar kuna cikin ihrami. Wato a baya mun karanta cewa kenan ashe haramun ne mai ihrami ya ce zai farauci wani abu cikin abin da yake rayuwa ba a cikin teku ba, ba a cikin ruwa ba. Mun karanta wannan a baya, haka ne ko ba haka ne? To wannan hadisin sai ya zo zai keɓance waɗansu ababai.
Cewa ya halatta mutum ya kashe su ko yana cikin ihrami. Kafin ihrami da aikin haji ko ihrami da aikin umara, sai ka haɗu da ɗaya daga cikin dabbobin nan guda biyar, to ya halatta ka kashe su kuma babu fidiya a kanka kuma baka yi laifi ba. An karɓi hadisi ne daga Ummu na Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiq. Akwai nau'ika guda biyar cikin dabbobi, kowane ɗaya daga cikin su ana ƙirga shi a matsayin kangararriyar dabba, wato dabbar da take da illa ko dabbar da take cutarwa. Ma'ana bi tabi'atiha fasiqatun, a ɗabi'arta tana cutaswa, ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi guda biyar. Don haka yi kutalna fil harami, ya halatta a kashe su ko da a cikin ihrami ne ko kuma a cikin hurumin Makka ko a cikin hurumin Madina. Na farko daga cikin su al-ghurab, shine hankaka. Ai an san hankaka, tsuntsun da yake da launin fari da baki. Saboda haka wannan mutum na iya kashe shi ko na cikin ihrami. Na biyu al-bid'atu, shirwa, wato wanda take ƙwace ga yara ko wanda take yawan kasa ta ɗauki dan tsako ta tafi da shi sama. Na uku al'akaratu, kunama. Na huɗu alfa'aratu, jaba. Na biyar alkalbul aqur, kare mai cizo. Wato kaga a nan gurin kare sai aka kayyade shi da cewa sai in ya zanto mai cizo, karen da baya cizo ba ruwanka da shi. To amma waɗannan dabbobi guda biyar mutum na iya kashe su ko da yana cikin harami kuma babu komai a kansa dan ya kashe. An gane ku? To waɗannan dabbobi sai malamai suka ce to za mu tsaya a kan inda hadisi ya tsaya ko za a iya ƙara wani adadi banda waɗannan? Don akwai waɗanda suke ganin tun da nassi ya kidaya mana dabbobi guda biyar, to ba shi halatta mu kashe wata dabba da ba ta cikin guda biyar ɗin nan. Akwai waɗanda suke da fahimtar cewa abin da za mu kalla game da dabba shine tana cutarwa ko ba ta cutarwa, domin waɗannan da aka yi lissafin su kowane ɗaya daga cikin su yana cutarwa. Ko nama na harbi, shirwa na ƙwace, ko ba haka ba, hankaka na ɓata amfanin gona, sannan kuma kare mai cizo na yin cizo. Don haka kenan dukkan wata dabbar da muka samu wadda ta iya cutar da ɗan adam, ko ta harbe shi ko ta soke shi da kahonta, idan an ƙyale ta, to wannan ita ma ya halatta mutum ya kashe ta ko da yana cikin harami, babu komai. Ba lalle ba ne mu ce za mu takaita akan waɗannan guda biyar din, sai dai manzon Allah ya faɗo waɗannan guda biyar dan ya gajarce mana lissafi, amma sai ba su sifa wadda za mu lura da ita, ita ce alfisk, wanda hakikanin sa a ɓangaren dabbobi idan an ce alfisku shine al'iza, cutaswa. Amma alfisku a ɓangaren bani adam kuma shine sabawa Ubangiji, aikin barna, shine fasikanci. Amma a ɓangaren dabba shine mai cutarwa, ko dabba ta zama mai harbi ko mai ƙwace ko mai lalata amfanin gona ko mai cizo, to wannan ta zama fasika cikin dabbobi. Ina ba ta mun fahimci wannan. Malamai a tattare tattare bayanan su suka kasa dabbobi dangane da kashewa ko rashin kashewa zuwa gida huɗu. Akwai abin da ake kira dabbobin gida, tumaki da awaki da shanu da raƙuma, sanya har kaji a ciki, dangin tsuntsaye wanda ya halatta a ci su a gida, ka sanya har zabi a ciki. Waɗannan ya halatta mutum ya yanka su, sawa'un yana cikin harami ko baya cikin harami, sawa'un a cikin garin Maka ko a wani gari da ba Maka ba, dan ka yanka su baka yi laifi ba. Saboda su waɗannan Ubangiji ta'ala yakan ambace su a matsayin ni'ima a gare mu. Idan an ce ga wani lokaci bai halatta ka yanka su ba, ko ga a wani gari bai halatta a yanka su ba, to ya zanto ni'imar ta zama takaitacciya. Dacewa da ni'ima shine ta zanto tana da mai haɗi, ta game kowane gari, ta game kowane lokaci. Fa hiya ni'matun fi kulli zamanin wa fi kulli makanin, la tataqayyadu bi zamanin wala makan. Ni'ima zamammiya kenan, dan ta dace da cewa wasi'at rahmati kulli shay. To waɗannan ko da mutum yana cikin ihrami babu komai a kansa. Kashi na biyu ita ce dabbar da ba a cin namanta, sannan kuma ba ta cutar kowa. Ba a cin namanta sannan kuma ba ta cutar kowa, ba ta cizo, ba ta wani abu, ba ta harbi. To wannan irin ta ne aka ce dangane da mai aikin haji makaruhi ne kashe ta. Inda zai ƙyale ta bai kashe ta ba, to ya fi amfani. Ina fata mun fahimta.
Amma idan ya kashe ta ba za a ce akwai fidiya a kansa. Daga nan gurin sai ɓangare na uku, dabbar da ba a cin naman ta sannan kuma tana cutar mutane. Kaya kamar waɗannan guda biyar ɗin da muka yi bayani cikin hadisi, da dukkan wata dabba da za ta iya ɗaukan ciki wajen cutar da ɗan adam, to wannan mutum zai kashe ta, ya halatta ya kashe ta, babu karhanci, sannan babu fidiya a kansa don ya kashe ta. Daga nan gurin sai ɓangare na huɗu, dabbobin da ba na gida ba ne amma kuma ya halatta a ci naman, kamar barewa, dabbar gida ce, in ka ganta a gida kawo ta a kai, kamar da in ka ga rago a daji kai ki a kai, ko ba haka ba? Da haka barewa dabbar gida ce, a dabbar daji, don haka amma kuma ya halatta cin namanta. To irin wannan dabbobin waɗanda ya halatta a ci naman su sannan kuma su ba dabbobin gida ba ne, to irin su ne idan mutum ya farauce su yana cikin aikin haji ya yi laifi kuma dole sai ya yi fidiya. Idan mutum ya farauce su yana cikin aikin haji ya yi laifi sannan kuma dole sai ya yi fidiya. To wannan shine dai tahririn da malamai suke game da wannan. الحديث السابع عشر بعد المئتين، حديثنا 217، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. Wani hadisi na 217 an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam dakhala Makka ta amal fatih, ya shiga birnin Makka a shekarar da aka yi fatahu Makka din, wa ala ra'sihi al-mighfar, da hular kwano a kansa. Alamar ya shiga da hular kwano, ya shiga da shirin ne umara ko yaki? Yaki da hular da umara shiga, ma'ana ya shiga kenan da kayan fada. Falamma naza'ahu, yayin da ya cire hular kwanon sa bayan kular yaki ta lafa, eh shine falamma naza'ahu, naza'ahu nace, falamma naza'ahu, yayin da ya cire hular kwanon sa, ja'ahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo wajen annabi ce da shi: Ibnu Khatal muta'alliqun bi astar al-ka'ba. Ga wani mutum can da ake kira Ibnu Afdal, Ibnu Khatal kai, yana can ya riƙe jikin ɗakin Ka'aba. Me hikimar sa na riƙe jikin ɗakin Ka'aba? Wannan mutum ya je Madina, da ya je Madina yayi da'awar musulunci, ya musulunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka karɓe shi a matsayin musulmi. Daga baya sai ya ridda, sai ya gudo Makka, sai ya zo ya haɗe da kafirai. Sannan ya haɗa ƙungiya ta ƴan mata ta waƙa, ya rinka tsara musu waƙa suna yi wa manzon Allah zambo da baƙaƙen maganganu. To kaga bai tsaya da yin riddar ba ma har sai da ya cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda cutar da manzon Allah kadai na sa a kashe mutum. To ballantana kuma gashi yayi ridda, kaga haddar ridda ya hau kansa. To da manzon Allah ya shigo Makka, ya ci Makka da yaki, Ibn Khatal ya sa inda ya sa kansa, sai ya ga cewa to ai ka'ida an haranta kashe mutum idan yana cikin hurumin Makka, to ballantana kuma ya je ya riƙe kyallan da ke jikin ɗakin Ka'aba ya riƙe shi, ma'ana za a ƙyale shi da ransa kenan, ba za a yi masa komai ba. Wai shi shine hikimarsa, bare je ya makale jikin ɗakin Ka'aba, bare ya riƙe wannan suturar ta ɗakin Ka'aba ya makale jikinsa da ita dan manzon Allah ce a ƙyale shi. Sahabbai da suka ga haka suka ce da manzon Allah, gashi an bi Ibn Khatal amma ga abin da ya je. Sai manzon Allah ce: uqtuluhu, ko kashe. Ina ba ta fahimta. To sai malamai suka kafa hujja da wannan hadisin kan cewa a ce cewa da aka yi a tsare jinin mutum a Makka, kada a kashe shi idan yana cikin wannan hurumin na Makka, wannan ya taƙaitu ne ga mutumin da bai yi aikin da haddi ya hau kansa. Amma duk mutumin da ya yi aikin da haddi ya hau kansa, to ana iya tsayar masa da haddi ko a tsakiyar ɗakin Ka'aba ne, ba ma a cikin Makka ba. Ibn Khatal haddi ya hau kansa, don haka fake wasa ɗakin Ka'aba ba za ta cece shi ba. Sai manzo Allah ya je a kama shi a kashe. Ina fata an fahimta. Abin da za a iya koya cikin wannan hadisi, ya ce ma yusallu min hadisi na farko, kaunin nabi sallallahu alaihi wa sallam dakala Makka ta gaira muhrim. Za a iya koyan fiqh a cikin wannan hadisi, manzo Allah ya shiga Makka ba tare da ihrami ba. A ce mutum na iya shiga Makka ba tare da ihrami na umara ko aikin hajji ba.
Iz dakhala wa ala ra'sihi al-mighfar, don gashi ya shiga da hular kwano a kansa, wa alaihi aidan imamatun sauda, sannan kuma da bakin rawani a kansa, kama fi sahih Muslim, kama yadda ke cikin sahih Muslim. Wato manzo Allah idan za a fita yaki bakin rawani yake yi, alamar yaki kenan. Idan ana zaman gida kuma ba ya sa bakin rawani. Haka idan ka sa bakin rawani ana zaman gida sai ka tada hankalin mutane da ɗauka ko jihadi za ta ne. Fa yajuzu dukhuluha fi mithli hadhihi al-hal bila ihram. A kenan ya halatta mutum ya shiga cikin Makka ba tare da harami ba in akwai wani abu da ya kai shi, kamar yadda yaƙi ko buɗe garin ya kai manzon Allah, da haka bai ɗauko umara ko aikin hajji ba. An gane ku? Na biyu, taqdimul jihadi ala nusuk li'anna masalih al-awwal a'am wa anfa. Gabatar da maslahar jihadi akan maslaha ta umara ko aikin haji. Idan aka ce ga jihadi ya kankama da dumudumin sa, dalilin faruwarsa yayi, ga kuma tafiya aikin haji, wanne ya kamata ka gabatar? Jihadi, saboda maslahar da ke cikin jihadi ta fi maslahar da ke cikin aikin haji. Galibin maslahar aikin haji ta kace ta kai kadai, amma maslahar jihadi fa ta kuce ta ku duka, ko al'ummar musulmi, dan tsare garin musulunci kar a yi muku ta'addanci, dan tsare addinin kar a lalata shi, takuna kalimatullahi al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. To a ina ya fahimci wannan? Yace ai da annabi tunda ya san Makka zai zo, yana da dama tun daga Zulhulaifa da ya ɗauko ihrami ya zo ya umara. To amma sai kuma ai tunda zai zo jihadi ne, fada ra'ayi, to ba maganar umara a wannan lokacin. Maslahar jihadi ta fi maslahar ne da ko umara, tun daga shi manzo Allah ya shigo maka da hular kwano a madadin ya shigo maka da ihrami. Na uku, kaunu Makka futihat an watan kama huwa mazhab al-a'immat ath-thalatha la sulhan kama huwa mazhab ash-Shafi'i. A ce Makka an shige ta ne da ƙarfi, ba da sulhu aka shiga Makka ba. Ta yaya muka fahimci cewa an shiga Makka ne da ƙarfi? A cikin wani hadisin sai na muka fahimci wannan. Manzo Allah ya shigo da hular kwano. Idan an riga an yi sulhu, shigowa da hular kwano bai zama razanar da wanda kai sulhun da shi ba. A ce tunda ba a yi sulhu ba, shi yasa ya shigo da mai da hular kwano, sannan kuma ya shigo da bakin rauni, wanda dukkan wannan alamomi ne na jihadi, alamomi ne na faɗa. In ko kun riga kun yi sulhu da mutum, sannan ka je garinsa kuma da hular kwano kuma da alamun bakin rawani, to ai abin nufi ka warware sulhu kenan. Sannan kuma da ya ce a kama Ibnu Khatal a kashe shi, gashi yana makalancin ɗakin Ka'aba, duk wannan yana nuna cewa an shiga Makka ne da nufin me? Wato an ci Makka ne da fada, ba wai sulhu aka yi da mutanen Makka ba. Wannan shine mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, shine mazhabin Imam Malik, shine mazhabin Imam Abu Hanifa. Amma Imam Shafi'i shi ya fahimtar sa sulhu aka yi aka shiga Makka, ba fada aka yi. To duk inda rikici yake shine idan mun ce Makka an shige ta da sulhu, idan mun ce a'a Makka an shige ta ne ta hanyar an fi ƙarfin mutanen Makka, me bambanci? Ba dai an shiga garin magarin ya shiga garin musulunci, wata hanya aka baka shigo wannan daban. To su malamai abin da suke kallo, idan har an ci Makka da yaki ne, to ya matsayin gidajen Makka? Ma'ana sun zama ganima kenan. Idan ko sulhu aka yi, ashe gidajen Makka a wannan lokaci na masu su ne, ƴaƴansu za su gaje su, su ma ƴaƴansu su gaje su, su ma ƴaƴansu, su ma ƴaƴansu, su ma ƴaƴansu. Idan ko an shige ta ne da yaki, to Makka ta zama ganima kenan. In ka ga mutum ya zauna a gidan, ƙyale shi akai. Ranan da ya mutu ɗansa ba ya da da'awar cewa a ba shi gado, wani na da suke tattare da cewa an ci Makka da yaƙi ne, wannan sai nuna kenan gidajen sun zama ganima. Sai fa ga waɗanda suka ce a'a, in kowane gari an ci su da yaƙi gidajen suna zama ganima, banda mutanen Makka, saboda kasancewar mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, da haka bai kamata ba a ce gidajen sun zama ganima ta yadda kowa na iya mallakar su. Na huɗu, jawazu fi'l al-asbab al-mubahat al-waqi'a. A ce ya halatta mutum ya yi riko da dukkan wani sababi wanda zai ba shi tsaro ko kariya. Menene yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya hular kwano? Saboda idan an kawo masa sara da takobi ko harbi da kibiya ko an jefe shi da maki, ya kasance ya kare kansa. A ce ya halatta dan adam ya yi taka tsantsan, ya halatta dan adam ya yi riko da dukkan wani sababi da zai iya baiwa jikinsa kariya ko ya baiwa lafiyarsa kariya. Ina ba za mu fahimta, ba sai abin ya zo ba sannan zaka nemi magani. Kafin ya zo, in kana tsammanin zuwansa, ka iya ɗaukar matakin kariya kafin zuwansa, wato rigakafi kenan. Wa anna zalika la yunafi tawakkul ala Allah, kuma yin hakan baya cin karo da tawakkali ko dogaro ga Allah. Abu na biyar, Fihi jawazu iqamati al-hudud fil haram walau bil qatl. A shi ya halatta kenan a tsayarwa da mutum haddi a cikin garin Makka ko da ta hanyar a kashe shi ne. Li'anna qatl ibn Khatal kana ba'da intihai al-qital alladhi ubiha fi sa'ati ad-dukhul, wallahu a'lam. Domin kashe wannan Ibn Khatal ai ya riga ya faru ne bayan wannan sa'a ɗaya da aka halattawa manzon Allah ya kai mamaya Makka. Wannan sa'a ta wuce, sannan sai ga Ibn Khatal daga baya. Ashe abin da aka yi masa shi haddi ne aka tsayar masa. Wannan sai nuna ya halatta tsayarwa da mutum haddi ko da a cikin wato ainihin garin Makka ne. الحديث الثامن عشر بعد المئتين، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل مكة من كداء، من الثنية العليا التي بالبطحاء، وخرج من الثنية السفلى. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsara da mun tabbata gare shi, dakala Makkata, ya shiga garin Makka, min Kada, daga wata unguwa da ake kira Kada'in, min as-saniyati al-ulya, daga wurin da ake kira as-saniyati al-ulya. As-saniya hanya ce tsakanin duwatsu, al-ulya wurin kuma tudu gare shi. Ta nan manzon Allah ya shigo Makka yana mai gangarawa garin, tunda ta kan tudu ne sai ya gangaro, ta hanyar haka ya shigo Makka. An gane ko? Min as-saniyati al-ulya allati bil batha. As-saniyati al-ulya din da ke wurin da ake kira al-batha. Asalin kalmar al-batha shine masilul ma, wurin da ruwa ke bi ya wuce, fihi daqiqul hasa ko fihi diqaqul hasa, a wurin ya zanto cewa wato ainihin akwai abin nan gashi nan da suna yashi kanana, tsakoyi kanana. Wa kharaja min as-saniyati sufla, manzo Allah kuma ya fita ta wurin da ake kira as-saniyati sufla. Wannan sahabbai suna so su ce maka sun haddace dukkan abin da manzon Allah ya yi wajen shigar ta Makka da fitarsa. Wato kenan in ka samu dama yau ka san inda wannan hanya take, to mustahabbi ne ka shiga Makka ta wannan hanyar, sannan kuma mustahabbi ne ka fita ta inda manzon Allah ya fita, amma ba wajibi ba ne. In ka gane wajen to shi kenan, in ba ka gane wajen ba shi kenan. Dan yanzu an yi tituna don an riga an tattaja ababai, an tattaja hanyoyi, ba yadda mutum ya san su a dama. الحديث التاسع عشر بعد المئتين، حديث نتري في دقوم شكرا، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلقوا عليهم الباب، فلما فتحوا كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، بين العمودين اليمانيين. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya ce: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam albaita, manzon Allah ya shiga cikin tsakiyar ɗakin Ka'aba. Da ya shiga, wa Usama ibn Zaid, haka Usama ibn Zaid ya bi shi baya, wa Bilal da Bilal, wa Usman ibn Talha da Usman ibn Talha. Wato sun zama su uku, manzon Allah ne na hudun su, sun shiga cikin ɗakin Ka'aba. Fa aghlaqu alaihim albab, sauran sahabbai sai suka ce a rufe ƙofar. Me hikimar cewa a rufe ƙofar? Saboda kar mutane su yi musu zuwa matsayin manzon Allah, tunda cikin ɗakin Ka'aba ake magana. Ina fatan kun fahimta. Mutum uku sun shiga tare da manzon Allah, sai aka ce a rufe ƙofa haka, a bari kuma in waɗansu za su shiga, sai in waɗannan sun fito su waɗansu shiga, in waɗansu sun fito sannan waɗansu su shiga. Falamma fatahu, yayin da suka buɗe ƙofar, Abdullahi da Umar ya ce: kuntu awwala man walaja, ni ne farkon wanda ya fara shiga. Ana budewa sai ne wuf na shiga. Falaqitu Bilalan, sai na takaro da Bilal, shi kuma zai fito. Fa sa'altuhu, sai na ce da shi: hal salla fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Da manzo Allah ya shiga cikin Ka'aba yayi sallah ko bai ba? Qala, sai Bilal ya ce: na'am, eh, manzo Allah yayi sallah. A ina? Yace: bainal amudaini al-yamaniyyin, tsakanin wannan ginshikai guda biyu wanda suke nahiyar garin Yaman, wato wanda suke kudu da jikin ɗakin Ka'aba. A wancan lokaci akwai amudi ne guda huɗu, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. To da manzo Allah ta fi tsayawa, a madadin ya tsaya a bayan waɗannan na daga ɓangaren arewa, sai tsaya a bayan waɗanda suke a tsakankanin amudi guda biyu Ko ginshiki guda biyu ko filas guda biyu da ke ɓangaren Yaman, ma'ana kudancin ɗakin Ka'aba. A nan manzo Allah ya kabbara ya sallar nafila raka'a biyu. To kuma a cikin ɗakin Ka'aba ba a cewa ina za ka kalla, duk inda ka ga dama ka kalla ne, ko ba haka? Tunda duk inda za ka kalla katangar za ka kalla. Illa kuma idan ka kalla sai tun ƙofa, to ya kamata ta zamanto a rufe. Dai idan ƙofa ta zanto a buɗe kuma ka kallo waje, ka ga ba kalli Ka'aba wajen. To menene hikimar kawo wannan? Hikimar kawo wannan, ya kamata mu fahimta cewa a ce ya halatta mutum ya shiga cikin ɗakin Ka'aba. Sannan idan ya halatta, idan ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ɗin nan, ya halatta kuma ya sallar nafila. Sai dai da shiga ɗin da yin sallar nafilan duk ba dole ba ne ba. Inda za ka je Makka sau 100 baka taɓa shiga ɗakin Ka'aba ba, duk ibadar ka ta yi daidai, ba lallai ba sai ka shiga ciki. In ka shiga cikin, to kuma wannan wani falala ne, kuma ka samu shiga cikin ɗakin Ka'aba. Wata rana za ka ba da labari. Ni ma wata rana na samu shiga cikin shekarar 1988. Kaga wannan wata falala ce, ko kuma baka shiga ba, ina jin ba fa da ke nake ba, amma dai wannan falala ce, ko ba haka ba? To kaga sai suka haddace komai. Sannan wannan a fakaice a gefe ɗaya yana nuna mana falalar waɗannan sahabbai guda uku wanda suka yi tarayya da manzon Allah su kadai a cikin ɗakin Ka'aba, banda su ba kowa: Usama ibn Zaid, Bilal da kuma Usman ibn Talha. Wannan na nuna falalar su cewa sun yi tarayya su kadai a cikin ɗakin Ka'aba, an kulle da Abubakar da Umar duk suna waje, amma su suna ciki. Wannan falalar. ما يؤخذ من الحديث: فرق استحباب دخول الكعبة المشرفة والصلاة فيها، مستحبا shiga Ka'aba da yin sallah a ciki, wa du'a fi nawahiha, da yin addu'a a bangarorinta. Wa zakara Ibn Taymiyyah anna dukhulaha laysa fardan wala sunnatan walakinahu hasan. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shiga ɗakin Ka'aba ba wajibi ba ne, ba ma mustahabbi ba ne, abu ne dai mai kyau. In ka samu kai, to in ka samu ba kai kuma babu komai a kanka. Na biyu, anna dukhulaha laysa min manasikil hajji, shiga ɗakin Ka'aba ɗin karan kansa baya cikin ayyukan aikin haji ko na umara. Wa inna ma hiya fadilatun fi zatiha, abu ne wanda yake da falala ta karan kansa, baya da alaka da aikin haji ko umara. ولهذا فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يدخلها في حجته. Da haka lokacin da manzo Allah ya je aikin haji, aikin hajin da ya wanda dama guda ɗaya ne, babu wani kafin sa, babu wani bayan sa, da je bai shiga cikin ɗakin Ka'aba ba. Wa innama dakhalaha fi am al-fath, ya samu shiga cikin Ka'aba ne shekarar da aka buɗe Makka. Wa hadha huwa tahqiq, wannan shine tataccen zance, fi annahu lam yadkhulha illa marratan wahida, cewa to ɗaya ne fa manzo Allah ya taɓa shiga cikin ɗakin Ka'aba. An gane ku? Babu tawafi wa adabihi, babin da yake magana akan tawafi da kuma ladabin mai tawafi, ma'ana wani irin ladabi ake buƙata mai tawafi yayi. الحديث العشرون بعد المئتين، haka ne kuwa? Ba mu ke na 19 ba, haka ne? الحديث العشرون بعد المئتين، حديثنا 220. عن عمر رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود وقبله وقال: إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Umar ibn Khattab, Allah ya kare da gare shi, annahu ja'a ila al-hajar al-aswad, ya zo wurin bakin dutse hajar al-aswad da ke jikin ɗakin Ka'aba, wa qabbalahu, ya sumbace shi, wa kana, ya kuma ce: inni la a'lamu annaka hajar, ni na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, ba za ka iya cutarwa ba, ba za ka iya amfanarwa ba. Walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yuqabbiluka, ba dan na ga manzon Allah yana sumbatar ka ba, ma qabbaltuka, da ba zan sumbace ka ba. To a nan gurin Umar dan Khattab da dutsen yake, ban tsammanin ko kai kaje kai magana da dutse yanzu za a yi ba hankalinka ko tunaninka. To ballan Umar dan Khattab a ce da dutse yake magana, ya fuskanci dutsen kamar da shi yake, amma ba da shi yake ba. Saboda a wannan shekarar da ya je aikin haji ya lura akwai mutane da dama waɗanda suke sababbin shiga musulunci, waɗansu ababai na tauhidi ba su gama bayyana a gare su ba a fili, waɗansu ababai na maguzanci na jahiliya na girmama duwatsu ko su jira gare su ko ɗaukar su tasiri ba su gama fahimtar cewa wannan baya da amfani ba gaba ɗaya. To idan sun shigo musulunci sai sai ga an zo Ana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, amma an zo an kama dutse ana sumbata, sai su ɗauka wannan ɗin yayi kamanceceniya da girmama dutse ko bauta da suke masa a lokacin jahiliya. Sai Umar dan Khattab ya so ya rushe wannan shirkar da take cikin zukata, sai kallon jarar sai ce na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, abin da sana sumbace ka na ga manzo Allah ya sumbace ka, ba dan manzo Allah ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Abin nufi abin nan da muke baya da alaka da wanda maguzawa suke na lokacin jahiliya, wato jaddada tauhidi kenan. Da haka idan ka je aikin haji sai ka amfani da wannan damar ta da'awa ta jaddada tauhidi. Haka idan ka je umra ka sami damar da'awa ta jaddada tauhidi, ga yadda Umar dan Khattab ya ƙoƙarin jaddada tauhidi. Ma la ya ce ma yu'khadhu min al-hadith. Na farko mashru'iyyatu taqbil al-hajar al-aswad lit-ta'ifin 'indama yu'azunahu in amkana bi suhula. Shar'antuwar sumbatar al-hajar al-aswad ga masu yin tawafi idan sun zo daidai inda yake, in amkana, in hakan ya samu daman yiwuwa, bi suhula da sauƙi ba tare da wahala ba. Amma in sai ka yi turmutsu da mutane to wannan ba a shar'anta maka ka je kai turare na da mutane don sumbatar hajar al-aswad ba. Na biyu, anna taqbilahu laysa li naf'ihi aw dararihi. Sumbatar da ake wa hajar al-aswad ba dan wani amfani da ake sa ran samu wajen sa ba ne, ba kuma dan wata cuta ba. Innama huwa ibadatu lillahi ta'ala, bauta ce ga Allah madaukakin sarki. Talaqainaha anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce muka kwaikwaye ta daga manzon Allah tsara da aminci tabbata gare shi. Na uku, anna al-ibadati tawqifiyyatun fala yusra'u minha illa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu. Ashe ibada gaba ɗaya tana buƙatar dalili, ba yanda za a shar'anta komai na ibada sai abin da manzon Allah ya shar'anta. Daga ina muka fahimci wannan cikin hadisi da Umar dan Khattab ya ce ba dan manzon Allah ya sumbace ka ba da ba zan sumbace ka ba. A ce sai nuna duk abin da zaka yi na ibada lalle ya zanto kana da tushe cewa manzon Allah ya yi. Idan ba ka da ilimin manzon Allah ya yi ko bai yi ba to kar ka yi. Idan tsammani kake manzon Allah ya yi ko bai yi ba to kar ka yi. Sai abin da kake da tabbas. To shi ko ba a samun tabbaci sai ƙarƙashin nassi na Alqur'ani ko nassi na hadisi sahihi. Hadisi ya zanto sahihi kuma sarihi kan wannan matsala din, manzon Allah yayi kaza ko ya ce ayi kaza. To amma duk abin da ba wannan ba, ko da kaga duk garin ku ana yi, ko da kaga wadansu manyan malamai suna yi, ba ya nuna abin ya zama addini sai in ya samo asali daga manzon Allah. Domin al-asl fil ibad al-ibadat at-tawaqquf. Asalin ibada dan adam baya farawa taka burke ki ba zai fara ba sai an kawo masa hujja ko dalili. An gane ku? Wa ma'ana hadha anna al-ibadat la takunu bil-ra'yi wal istihsan. Abinda wannan ke nufi ibada ba ta kasancewa da ra'ayi, ibada ba ta kasancewa da ina ganin abin na da kyau. Wa innama tutalaqqa an shar'i ko an musharri'i, ana kwaikwayar ibada ne kai tsaye daga mai shar'antawa shine manzon Allah. Wa hadhihi qa'idatun azimatun nafi'a, wannan ka'ida ce babba kuma mai amfani. Tu'khadhu min kalam al-muhaddith al-muhaddath al-mulham, wato za a kwaikwaye ta daga maganar al-muhaddath, wato wanda ake wa at-tahdith, al-mulham wanda ake wa ilhama shine Umar bin Khattab, Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab. Wato kamar ya ba da ka'ida da ya ce laula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. A sai kenan laula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yusalli ad-duha ma sallaitu ad-duha. Laula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yasumu al-ithnain wal khamis ma sumtuhuma. Laula anni ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yatufu al-bayt ma tuftu bihi. Laula anni ra'aytuhu yaqra'u al-qur'ana ma qara'tu. Laula anni ra'aytuhu yaf'alu kayfa wa kayfa ma fa'altu. Wato ka'ida ce, kar ka ɗauka sai a cikin babin tawafi ko a cikin hadar al-aswad, cikin komai. Al-muhaddath wato Umar dan Khattab kenan. Manzo Allah yake cewa a mutanen da suka wuce kafin mu an samu a muhaddathun, inda za a samu muhaddath a cikin al'umma ta to ya da ya zama Umar dan Khattab. Shi nan ma da yana so ya ce Umar dan Khattab muhaddath ne kai tsaye. Manzo Allah kuma bai tabbatar da Umar dan Khattab muhaddath ba ne ba, ya ce in yaku fi ummati fa Umar, inda za a samu muhaddath a cikin al'umma ta to da Umar dan Khattab ne. To amma babu muhaddas a cikin al'ummata, amma an samu muhaddas cikin Banu Isra'il, amma ba a samu cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an samu da Umar dan Khattab ne. Muhaddas kuma shine mutumin da Za a rinka isar masa da wani sako ta hanyar ya ji muryar cewa yi kaza, amma bai ga wanda ya faɗa masa ba. To Allah ya keɓanci banu Isra'ila waɗansu da irin wannan. Saboda haka sai ya zanto cewa wato Umar dan Khattab inda a ce akwai a cikin wannan al'ummar, to da zai zanto wato shi Umar dan Khattab. Ina fata an fahimta. A taƙaice dan tantance kalmar al-muhaddath me take nufi, wannan yana da kyau ɗaliban ilimi su koma littafin Madarij Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya bayani mai kyau akan bambanci tsakanin waɗansu maratibul wahayi kamar su al-wahayi, kamar su at-taklim, kamar su at-tahdid, kamar su al-ilhama. Yayi bayani akan su, bayani mai kyau. Madarij Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abu na huɗu, tabyinu ma yuhimu al-'ammatu min mashakil al-ilmi, ma yuhimu al-'ammatu min mashakil al-ilmi, bayyana duk abin da aka zai rikitar da gama garin mutane na mas'alolin ilimi. In kana ganin abu wannan abu kaza zai iya rikitar da mutane, to ya kamata kai bayanin su fili. Umar dan Khattab ya ga cewa a matsayinsa na khalifa, an yi shi ne khalifa na uku cikin halifofin manzo Allah, khalifa na biyu kai, sannan ya je ya sumbata da Aswad kuma ya tafi bai ce komai ba. Kila wanda ba su fahimci tauhidi ba sai ce to wannan yayi kama da abin da ake a lokacin jahiliya. To dan gudun kar a fahimci wannan sai yayi bayani dan su gane. A ce wajibi ne ga dukkan wanda ya san wani aikinsa, wata maganarsa ta iya sa a fahimci wani abu na addini ba daidai ba, sai yayi ne, sai yayi bayani. Wannan wajibi ne, musamman malami mai da'awa. Duk abin da zai rikitar da mutane ya jefa su cikin ruɗu kwakwalwar da ya kamata kai bayanin sa. Hatta la ya'taqidu ghayra sawab, kar mutane su ji su kudurce abin da ba shi ne daidai ba. Na biyar, anna fi'lan nabi sallallahu alaihi wa sallam min sunnatihi al-muttaba'a. Ashe aikin annabi na cikin sunnarsa da ake bi, ko da bai ce yi ba, in ya aikata abu to kenan sai a yi koyi da shi. Tunda Umar dan Khattab bai ce annabi ne ya ce mai in sumbata ba, na ga ya sumbata fili ma na sumbata. Fa laysa hunaka khususiyatun illa bi dalil, ba a da'awar wannan abu ke bantacce ne na annabi kadai sai in akwai dalili ko kwara. Na shida, annahu idza sahha an shari'i ibada, idan wata ibada ta inganta daga shar'antawa, umila biha walau lam tu'lam hikmatuha, za a yi aiki da wannan ibadar ko da ba a san hikimarta ba. Ala anna iz'ana an-nasi wa ta'atahum fil qiyam biha min al-hikami al-maqsuda. Kuma ya kamata ma ka sani mutane su miƙa wuya su yi da'a wajen yin ibadar da duk aka ce Allah ya ce ayi, manzo Allah ya ce ayi, yo ai wannan ma tana cikin hikima, ba sai ka san wata hikima kuma ta daban ba. Ka gane hikimar umarni ne kawai ka bi, wannan ita kanta hikima ce. Qala shaykhul islam, shaykhul islam Ibn Taymiyyah ya ce, wa yustahabbu lit-ta'if an yadhkura Allah ta'ala wa yad'uhu. Mustahabbi ne ga mai yin dawafi ya rinka ambatan Allah a cikin dawafinsa, ya rinka roƙon Ubangiji bima yushra'u min al-adiyyati wal azkar, amma ya kintata abin da aka shar'anta na addu'o'i din da zikirai. Wa in qara'a sirran fala ba'sa, in yayi karatun alqur'ani a sirrance kar ya daga murya yana ta tilawa ya rikitar da wadansu, yana yi a sirrance to babu laifi. Wa laysa lit-tawafi dhikrun mahdud, ba a keɓance wani zikiri iyakantacce ga dawafi ba anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, la bi amrihi wa la bi qawlihi wa la bi ta'limihi. Bai yi umarni ba, bai yi magana da baka ba, bai aiwatar ba a aikace cewa ga abin da mutum zai yi idan yana dawafi. Bal yad'u fihi bi sa'ir al-adiyyati shar'iyya, ya halatta mutum ya addu'a da dukkan wata addu'a shar'antacciya. Wa ma yazkuruhu kathirun minan nas min du'a'in mu'ayyan, abin da da yawa daga cikin mutane suke kawowa nake bantacciyar addu'a da ake yi a wurin tawafi ta hakal mizab, a ƙarƙashin indararo na ɗakin Ka'aba, wa nahu zalika ko makamancin haka, fala asla lahu, ba ta da asali, ba ta da asali. Ai kun san al-mizab shine dai indararo, ma'ana wanda idan an yi ruwa irin takin mu na kasa, idan an yi ruwa ba akwai hanyar ruwan ba, ko ɗaya ko biyu akan kowane sauro, to wannan shine al-mizab, wato da Hausa indararo. Ina ga mun fahimci wannan. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaktimu tawafahu bayna ar-rukunayn bi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Manzo Allah a cikin kowane tawafi da zai yi Idan ya zo daga rukunin yamani zuwa rukunin aswad yana karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A kowane kewaye da zai sai ya karanta ta. الحديث الثاني والعشرون بعد المئتين، حديث نا 20 نا 220، ما كيف ونقول الحديث الهادي والعشرون بعد المئتين، حديث نا 221، أنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه مكة، فقال المشركون: إنه يقدم عليكم قوم قد وهنتهم حمى يثرب، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة وأن يمشوا ما بين الركنين، ولم يمنعهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. Hadisi na 221 daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. قال يتي قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من زن الله tsira da mun tabbata gare shi da iyalan gidansa ya zo Makka, wa ashabu da sahabbansa sun zo Makkata, wato sun zo garin Makka. Fa qala al-mushrikun, sai mushrikai suka ce: innahu yaqdumu alaikum qaumun qad wahanatuhum umma Yathrib. Lalle ga wasu mutane nan za su zo muku, zazzaɓin Madina ya riga ya nakasa su, ya raunana su. Wahanatuhum umma Yathrib, wato zazzaɓin Madina da masassala da ake a Madina ta riga ta nakasa su, ta sa ba su da kwari. Za su gansu, za su zo. Aka riƙa yin magana cewa ga manzo Allah da sahabbai za su zo, za su gansu ramammu ne, za su gansu ba su da katabu. Sai manzo Allah ya samu labarin abin da suke faɗa, sai ya zo nuna musu cewa kar ku ɗauka ɗin nan yadda kuke tsammanin haka duk. Abdullahi da Abu ce fa amarahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya umarni ga sahabban da suke tare da shi an yarmulu al-ashwaq as-salasa, su yi sassarafa a kewaye uku na farko na tawafi. To wanda yake cikin yunwa da rama shi ne zai sassarafa ko sai shi ne jin ƙarfi? Ne jin ƙarfi. Kaga sassarafa kana tafiya kana tsalle tsalle haka kaza ga ɗakin Ka'aba har uku, ya ce ku yi san cewa babu rauni tattare da mu. Wa an yamsu ma bainar rukunaini, idan sun zo daidai rukunin limani kafin zuwa hajar aswad mutum zai daina sassarafa, da ya wuce sai kuma ya ci gaba da sassarafa har sai ya sake zagayowa daidai wajen. A kewayen ukun farko haka suka yi. Wa lam yamna'ahum an yarmulu al-aswaq kullaha, ba abin da ya hana manzon Allah ya sa su yi sassarafa a dukkan kewayen ɗakin Ka'aba illa al-ibqa'u alaihim, sai dan manzon Allah na son su samu kwarin jiki bayan sun gama dawafi dan su je su yi sa'ayi kuma. Idan da dukkan kewayen kowanne an yi sassarafa to kaga za a gaji kuma, idan an zo wajen sa'ayi sai a kasa. Amma sai aka yi sassarafa kewayen ukun farko, sannan kuma hudun ƙarshe kuma mutum ya yi tafiya kafin ma ka gama kawa huta sai kuma a ji a yi sa'ayi. Sallallahu alaihi wa alihi. Wato a nan gurin abin da yake so ya nuna mana yin sassarafa ɗin nan mustahabbi ne, to amma kuma asalin shar'antuwarsa dalili kaza. Ina fata an fahimta. Kila wani na tsayin sassarafa amma bai san menene asalin shar'antuwarsa ba. To ga tarihin shar'antuwarsa. Lokacin da annabi zai shigo Makka sai mutanen Makka suka ce za ku yi kallo, za ga mutanen duk sun rame ba su da katabu. Idan wannan tunanin ya shiga cikin zukatan sauran kafiran da ke Makka ba sai su sa rai ba game da annabi da sahabbansa. To manzo Allah baya son ya baiwa kafirai dama su sa rai din. Sai ce kun ga idan kun zo ku yi sassarafa wajen gewayen farko, su gan ku cewa fa ko yanzu aka ce muku kulle za ku iya cewa cas. Da ko aka yi wannan zagayen sai kai mutanen fa ba yadda muke tsammani suke ba, ba yadda muke tsammani suke ba, ma'ana ba ara'a bace ba. Abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu ramalu fil ashwaq ath-thalathah al-ula ko al-awwal. Manzo Allah tare da mun tabbata gare shi da sahabbansa sun yi sassarafa a kewayen ukun farko ma a da rukunai ne in banda tsakanin ar-rukun al-yamani da al-hajar al-aswad nan ba a yin sassarafa. Faqad rakhasa lahum fi tarkihi, a nan ya musu rangwame ba sai sun yi sassarafa ba, ibqa'an alaihim dan saboda su samu kwarin jiki. Wa zalika fi umratul qada, an yi wannan dan ne a umra din da ake kira umratul qada. An gane ku? Wa ya'ti istihbabuhu fi kulli thalatha.
Zai zo a nuna maka cewa mustahabi ne yi a cikin wannan zagaye ukun farkon ko kuma a cikin kowace umra, ba sai ta umratul qada ba. Wa tahqiqul bahthi fil hadith alladhi ba'da hadha insha Allah ta'ala, da dai tabbatar da bahasin yadda yake a hadisin da yake bayan wannan da ake sharhi yanzu. Na biyu, istihbabur ramal. Za mu ce arramu ko arramal? Ya kuka yi shiru? Za mu ce arramalu bi fatahil mim ko arramlu bi iskanil mim, ko duka biyun ya halatta. Arramalu shine daga ramala yarmulu ramalan, arramalu shine sassarfa, amma ramlu yashi, turbaya. Kaga da zarar kai iskanin mim shikenan larabcin ya canza. Istihbab ar-ramal fi kulli tawafin waqa ba'da qudum, wato mustahabbi ne yin dukkan wani tawafi da ya zo bayan zuwa, wato a dukkan wani tawafi da ya zama tawafin qudum kenan, sawa'un akana li nusukin amla, mutum ya zo da nufin ya umara ko kuma shigo wanda Makka kenan ba umara zai ba, in dai ya zo to zai tawafi, to a uku farko sai yayi abin da ake kira ar-ramal. Fa fi sahih Muslim, ya tabbata cikin sahih Muslim, kana idza tafa at-tawaf al-awwal, manzo Allah ya kasance idan ya yi tawafin farko, abin da ake nufi tawafin farko shigo wata Makka a karan fari, to yakan yi wannan abin da ake kira ar-ramal. Abin da suke nufi yin kace-kace da dukkan wani ƙarfi, domin idan ka jefa tsoro a cikin zuciyar abokin adawanka to ka ci rabin nasara, yanzu ka rage za ka yi sunan shi rabi. Amma in bai ji tsoron ka ba to fa kana da matsala. Shi yasa yana daga cikin hikimar yaƙi a cikin musulunci, ya za ka yi ka firgita abokin adawa ya razana. Wannan shi yasa ya halatta kai masa ƙarya don ya razana. Kamar a kama ku, ku nawa ne sojojinku? Kila ku 500 na ce wa gaskiya ban san adadin yawan mu ba, ko mun kai ko 17,000 ne ko 19 ne, abin gaskiya adadin yana da yawa. Sai kai ka ji mutanen ashe ba suna da yawa. To ko ne kuma kamar ta ai daga mai makami uku sai huɗu sai biyar. Ai ku kila da aka ce ne a hannun da ya rubu kan nan ɗayan kan albasa, amma ka jefa tsoro saboda an samu rabin nasara in aka tsorata shi. To kaga wannan sassarfar da suka yi sai su jefa tsoro a cikin zukatan abokan adawa. Na huɗu, anna min hikmati fi ramali al'an tazakkura hali salafina salih. Yana daga cikin hikima a yanzu ga wanda zai je wannan sassarfa ya rinka tuna halin magabatan mu na gari fi kasirin min manasikil hajji, a da dama daga wurare na yin aikin haji, ka sa'ayi, kamar wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wa ramil jimar, da jifan, wato da wurin jifa a Mina, wal hadi, da yanka hadaya, wa gairiha. Mutum ya rinka tuno me suka yi a wajen, ya riƙa jin kamar yana tare da su. Shine wa akharina minhum lamma yalhaqu bi, ka riƙa jin kamar kai ma kana tare da su, duk da zamani bai haɗa ku ba, amma bin sunna ya haɗa ku. Na biyar, arramalu mukhtassun bir rijali duna nisa. Sassarafa ɗin nan ta shafi mata ne, maza ne kadai banda mata, li'annahu matlubun min hunna tasattur, domin su mata ana bukatan su surce jikin su, sassarafa na iya bayuwa zuwa kwancewar wani abu na jikin su. Na shida, law fatar ramal fi salasati al-awwal, da a ce mutum zai zo a kewayen ukun farko bai sassarafa ba, fa innahu la yaqdihi, ba za a ce ya rama ba a guda hudun nan na ƙarshe, li'anna al-matlub fil arba'ati al-baqiya al-mashi, don abin da ake buƙata kai a guda hudun ƙarshe shine tafiya ba sassarafa ba. An gane ku? Fala yuklif hayatahunna, kare canja kamannin su, fatakunu sunnatan fata mahalluha, wa fatakunu sunnatan fata mahalluha. Wannan guda uku farko da baka yi ba sai zanto sunna ce, wurin ta ya riga ya ƙwace, ko ba a cewa dole sai an rama ta, ta riga ta wuce, ba kuma yankan ka. الحديث الثاني والعشرون بعد المئتين، حديث نتري بيو دا 22، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقدم مكة إذا استلم الركن الأسود أول ما يطوف يخب ثلاثة أشواط. عبد الله بن عمر ya ce na ga manzon Allah lokacin da yake zuwa Makka, idza istaslama ar-rukn, idza istalama ar-rukn al-aswad, idan ya sumbaci ko kuma ya taba abin nan al-hajar al-aswad, Awwal ma yatuf, farkon lokacin zai fara tawafi, idan yayi wannan ya kubbu thalathata ashwatan, zai sassarfa ne har kewaye ukun farko, shine ya kubbu. Dan sassarfa dan ana ce mata al-khababu, khabba ya kubbu khababan. Karkashin wannan hadisi istihbabul khabab, mustahabbancin yin sassarfa, wa huwa ramalu fil ashwat thalathati al-awwal kulliha, gaba ɗayan ukun farko, fi tawaf al-qudum, a tawafi na qudumi lokacin da ka shigo Makka. Na biyu, al-mashu fil arba'ati al-baqiyati minha, wato tafiya a cikin kewaye hudun ƙarshe. ولو فاته بعض الرمل أو كله في الثلاثة الأول لأنها سنة فات محلها، فالأربعة الأخيرة لا رمل فيها. Ko da mutum bai samu ya yi sassarfa ukun farko ba, ba zai rama a guda hudun ƙarshe ba, dan su hudun ƙarshe babu sassarfa a cikin su. Na uku, al-khababu fil ashwat al-thalathah al-awwal kulliha, wannan sassarfa da ake a cikin kewayen ukun gaba ɗayan su huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da umratul qada, aikin annabi kenan a umra bayan umra ta al-qada. Fa yakunu nasikhan lil mashi bayna ar-rukunayn fi umrat al-qada li'annahu muta'akhkhirun wa li'anna ad-da'f al-mani'a min ar-ramal fiha qad zala. Wannan magana da ya faɗa a nan dai ban yarda da shi ba, bari ku ji abin da yake cewa. Al-khabab fil ashwat al-thalathah al-awwal, yin sassarafa a kewayen ukun farko, huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne da ya tabbata a aikata manzon Allah ya yi shi ba da umratul qada'i, bayan an yi umara da ake kira umratul qada. Fa yakunu nasikhan lil mashi, sai ya zanto tunda a aikata ya yi sassarafa ne a kewayen ukun farko gaba ɗaya har a tsakanin ar-rukun da yamani zuwa hajar aswad da sassarafa yi, sai ya zanto hakan da yayi a aikace ya shafe bayar da dama da yayi ga sahabbai cewa a wannan kewayen ukun farko in kun yi sassarafa, to in kun zo wajen rukun da yamani da hajar aswad tafiya za ku ba sassarafa ba. Ma'ana wannan aikin ya shafe wancan magana ta shi, haka yake so ya ce, tunda a nan shi bai bambance tsakanin rukun da yamani da hajar aswad ba da sauran wurare duka gaba ɗaya ya yi sassarafa. Amma a can ya ce da sahabbai ku kewaya a sassarafa, amma in kun zo daidai hajar aswad da rukun da yamani wannan tsakanin za ku riƙa tafiya ba tare da sassarafa ba. Sai ce wannan ya shafe wancan. An gane ko? Fi umratul qada, wanda ya faru a umratul qada, li'annahu muta'akhkhirun, dan wannan aikin na annabi ya zo bayan wancan abin da yake, wa li'anna dha'f al-mani min ar-ramal fiha qad zala, raunin da yasa manzo Allah ya ce ba sai sun yi tafiya ba, ba sai sun yi sassarfa ba a tsakanin rukun limani da raunin na wannan lokacin yanzu babu shi. Hakikanin gaskiya ba haka ba ne wannan abin da ya faɗa, babu wani nasu a cikin can gurin. Wato can gurin an ba da dama ne in har kwanan gobe abin da manzo Allah ya ce su yi ne, nan gurin kuma shi kuma aikin sa ne. Lokacin da aka samu ta'arudu tsakanin alqawl wal fi'l, ayyuhuma yuqaddam? Alqawl muqaddamun ala al-fi'l. Babin za a yi da'awar nasakh haka kawai bayan hada hadisai zai iya yiwa ba a yin da'awar nasakh. Da haka har kwanan gobe idan ka zo tsakanin rukunin yamani da hajar al-aswad za ka riƙa tafiya ne, kuma a nan ne ake ce karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kuma ya za ka yi a wannan lokacin in kana wannan sassarfar wannan ayat ta karanta cikin natsuwa yadda kake buƙata, bayan numfashinka yana daddaukewa haka. Ina fata an fahimta. Na huɗu, ramalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ba'da zawali sababihi, ko ramalun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ba'da zawali sababihi, manzon Allah ya ci gaba da yin ramalu, shine sassarfa a kewayen ƙunƙun farko a cikin tawafi, ba'da zawali sababihi, bayan ko sababin da yasa aka yi a karan fari yanzu babu shi. Da a wancan lokaci akwai kafirai a Makka, har suna cewa mutanen sa zo ku gani gaba ɗaya irin zazzaɓin Madina da ya dame su yayi kata kata da su. To a yanzu gashi babu su, amma kuma an ci gaba da yi saboda me? Litazakkuri tilkal hal allati kanu alaiha, dan tana halin da suka kasance a kai. Fa nahnu narmulu ihya'an li tilka dhikra, muna yin wannan ramali ne dan tuna wancan hali da suke ciki. A'a, ba haka ya kamata ya ce ba, muna yin wannan ramali ne dan manzon Allah ya ce ayi. Ina fata mun fahimta, shi ya gina mana fada zuwa nan. Na biyar, istilamul hajar al-aswadi fi ibtida'i kulli tawafin. Ana buƙatar lokacin da mutum zai fara kowane tawafi ya zo ya shafa hajar al-aswad bayan sumbata ta zama, ya shafa shi da hannu, amma in ya samu dama. Wa inda muhazatihi, haka in ya sake Kewaya dan dai inda yake fi kulli tawfa, a kowane kewaye, liman sahula alaihi zalik, ga wanda hakan ya zama da sauƙi a kan shi ba tare da ya wahala ba. Wa taqaddama mashru'iyyat taqbilihi, ai ya riga ya gabata a baya cewa ana sumbatar hajar al-aswad, yanzu kuma nan ana magana shafa shi ne da hannu banda sumbata. الحديث الثالث والعشرون بعد المئتين، حديث نتري بيو دا 23. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, ce tafan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hajjatul wada, manzon Allah yayi dawafi a hajjin bankwana, ala ba'irin, yana haye akan raƙuminsa, yastalimu rukuna bi mihjanin, yana taba alhajar al-aswad da sanda, tunda yana kan raƙumi ba sai ya sauko ya taba da hannu ba, sannan yana da kan raƙon mika zai masa wahala, sai kawai yana da wata sanda sai mika sai ya taɓo hajar al-aswad da ita, sai ya sumbaci sanda a madadin hannu. Wato sai wannan ya nuna idan ka samu dama an yi cunkoso ka kasa taba hajar al-aswad, in dai zaka iya sa wata sanda ko wani abu ka taɓo shi, sandar ta taba shi ka sumbace ta kenan ka iya yi. Amma yanzu idan da taro da yawa zaka sa wannan sandar, kaga mutane za kila ma ka soke wani ne da ka cutar da shi. Lafazin almihjan asan mahaniyatur ra'si, wato sanda ce mahaniyatur ra'si wadda take da lankwasashen kai, sanda wadda take a lankwashe haka, ita ce ake kira mihjan a larabci. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, abu na farko, jawazu tawafi rakiban ma al-uzri, ya halatta kenan mutum ya tawafi yana haye, mutumin da baya da koshin lafiya ko ka gaji gajiyar da ka kasa yin komai, to ya halatta kenan a ɗauke ka a yi dawafi da kai. Ga idan ka je maka yanzu ba ana ɗaukar mutane ba kan wani katako a zagaya da kai ko a kan irin wheelchair ɗin nan a tura ka, ya halatta a yi dawafi da kai kana haye akan wani abu, tun daga manzo Allah ya yi dawafi yana kan raƙumi. Wa innama rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lil maslaha, amma mutum ya dawafi a kasa shi fi, amma manzo Allah ya hau rakumin sa ne dan saboda maslaha, cunkoso yayi cunkoso. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ke cewa huwa anna shay'a qad yakunu rajihan bin nazar ila mahallihi, fa idza aradahu amrun akhar, fa idza aradahu amrun akhar arjahu minhu qaddima ala al-awwal min ghairi an tazula fadilatu al-awwal, fa idza zala al-mu'arid ar-rajih ada al-hukm al-awwal. Daga jin wannan larabcin, larabci ne da karni na bakwai, sai ka ga kalmomin duk ka san su, amma sai ka ba hankali ka fahimce su, saboda zamanin ya san banda zamanin suke da kake raye. Ibn Daqiq al-Eid me yake so ya ce? Wa huwa anna kawn anna shay'a qad yakunu rajihan bin nazar ila mahallihi, abu ya iya zama towa shine mafifici in an kalli mahallinsa, shi yafi dacewa a yi, shi yafi, shi ke da fifiko. Fa idza aradahu amrun akhar, amma idan wani abu ya zo ya ci karo da shi, arjahu minhu, wanda ya fi wannan nabiyin fifiko, to me ya kamata? Qaddima alal awwali, shi wannan nabiyin sai a fifita shi akan na farkon. Kuna fahimta? Min ghairi an tazula fadilatul awwal, gabatar da nabiyin akan na farkon baya rushe fifikon na farkon da yake da shi tun da can. Fa idza zala al mu'aridu, wannan nabiyin daga lokacin da ya kau, wanda shi bako ne aka fifita shi akan na farko, idan kuma ya kau, adal hukum al awwal, sai hukuncin farko na fifikon wancan na farkon yana nan. Kaga wani yare ne haka, abin da yake so ya fi ku, wato dawafi ko ka yi shi a ƙasa ko ka yi shi a haye. Yin shi a ƙasa shi yake da mai, shi yake da falla, shi yake da fifiko. To sai namiji ya zo ba da lafiya, mace ta zo ba ta da lafiya, tsoho ko tsohuwa ba za su iya wannan turmutsun ba. Idan suka je neman wannan falalan yin tawafi a ƙasa, hakan zai iya bayuwa zuwa ga aka take so ko ma ta mutu. To a wannan lokacin, saboda wannan uzurin nasu, da su yi tawafi a ƙasa da su yi a haye akan wani abu, wanne fi? Su yi. Amma wannan falalar su yi a sama cewa ita tafi, shi ne asalin hukunci ko wani abu da ya haifar da shi?
Abin nan da ya haifar da shi shine rashin lafiyarsa ko gajiyarsa ko kasawarsa. Daga baya idan ya samu ƙoshin lafiyar da zai iya yi, to wannan fifikon na hawa sama yana nan ko ya ko wancan ya dawo? To abin da yake so ce kenan. Abu yana da falalarsa, yana nan, sai wani abu ya zo saboda wani uzuri sai a ɗora shi akan wannan cewa ya fi wannan falala. Dan yanzu da ka yi mustahabi ka samu ladan dawafi a kasa, da ka tsare rai kar ka mutu, wanne fi? Tsare rai ya fi. Kaga yin dawafi a haye kenan ya fi, dan shine zai bayi zuwa ga mai tsare kai din, tunda Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Amma baka da lafiya, baka da lafiya, a'a, kana tare da tsohuwa ta gajiya ba za ta iya baka ce sai ta yi dawafi a kasa, ai ya fi lada, manzo Allah ya ce ya bi, ba daure ki. A shi kuma take ta wajen neman abin da kenan sai zanto wato kamar wajen neman gila an rasa ido gaba ɗaya. Kaga me aka yi kenan? Ba gara tsaya da idan ba amma babu gilan. Na biyu, istihbabu istislamir rukun bil yadi in amkana. Mustahabbancin mutum ya shafi wato ainihin hajar al-aswad, wato ainihin da hannunsa idan ya samu dama. Wa illa, in ko ba haka ba, fa bi asa wa nahwiha, ko da sanda ko wani abu makamancin sanda, bi sharti Allah yu'zi bihi nas, da shartin kare cutar da kowa. Na uku, ja'a fi sahih Muslim ziyaratu wa yuqabbilu al-mihjan. Ya zo cikin sahih Muslim akwai ƙarin riwayar wa yuqabbilu al-mihjan, bayan ya taba rukun al-hajar al-aswad da sanda, to kuma ya sumbaci sandar. Wa akhraja Muslimun an Ibn Umar marfu'an annahu istaslama al-hajara bi yadihi thumma qabbalaha. Ko Muslim ya rawaita hadisi daga Abdullah dan Umar, manzon Allah, wato shi Abdullah dan Umar ya taba hajar, wato manzon Allah ya taba hajar al-aswad da hannunsa sannan ya sumbaci hannun. Qala fil fath, fi Fath al-Bari, ya faɗa a cikin Fath al-Bari, wato wa kenan? Ibn Hajar al-Asqalani. Wa bi hadha qala al-jumhur, da wannan mafiya yawan malamai suka ce inna sunnata an yastalima ar-rukuna, sunna ne mutum ya taba jikin al-hajar al-aswad wa yuqabbil yadahu, sannan kuma ya sumbaci hannun nasa. Wa in lam yastati an yastalimahu bi yadihi, in bai sami ikon ya taba shi da hannunsa ba, istalamahu bi shay'in, ya taba shi da wani abu, wa qabbala zalika shay'a, ya kuma sumbaci wannan abu. Na huɗu, izharul alimi af'alahu ma aqwalihi litahsula bihi alqudwatu alkamilatu wa ta'limu an-nafi. A cikin wannan hadisi mun koyi cewa ya kamata malami ya bayyana da ayyukansa da maganganunsa na alheri a fili dan jama'a su yi koyi. To kaga kenan ya kamata maganganunsa da ayyukansa yi ƙoƙarin su zama na daidai, tunda jama'a za su kata ai wani ma yayi, ai malam wani ma yayi. So a wurin su yin kama kadai ya zama hujja na halacci. To da haka sai ka dage ka ga cewa abin da zaka yi na daidai ne kuma akan sunna yake, ba bid'a ba ne ba. قال ابن دقيق العيد، ابن دقيق العيد يتي واستدل في الحديث على طهارة بول ما يؤكل لحمه. An kafa hujja da wannan hadisi na cewa manzon Allah ya yi tawafi akan raƙumi, akan cewa a ce fitsarin abin da ake cin naman sa dahiri ne, ba najisa ba ne ba. Min haythu innahu la yu'manu bawl al-ba'ir fi athna'i at-tawaf fi al-masjid, walau kana najisan lam yu'rid an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lam yu'arrid an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-masjid lin-najasati. Suka Ibn Daqiqul Idi yadda suka gano hadisi, suka ce wannan ya nuna ashe dabbar da ake cin namanta da fitsarinta da bayan gidanta duk tsarki ne. Suka ce a ga manzo Allah ya dawafi akan rakumi, ai akwai yiwuwar kafin a kammala wannan dawafin rakumin yayi fitsari, ko ba haka ba? Tunda kun ji dai rakumin yayi fitsari ai ba faɗa zai ba, sai dai yayi. To kuma tunda haka ne, in manzon Allah ya san fitsarinsa ko kashin sa najisa ne, da ba zai dawafi da shi bai zo ba ta daki. Amma tunda ya san ba najisa ba ne ba, dahiri ne, sai ya dawafi da shi, ko da ya fitsari ba komai, ko da ya bauli babu komai. Wato dai dabbar da ake cin namanta, fitsarinta da kashinta ba najisa ba ne ba. Wa qad muni'a li ta'zim al-masajidi ma huwa akhaffu min hadha. Inda a ce najisa ne, manzo Allah ba zai kawo shi ba dan ya zo ya bata masallaci ya sa masa najisa. Gashi ko saboda girman masallaci an hana abin da bai kai ma wannan girma ba. Wal aslu tahara, asali dai shine wato tsarki, illa bi dalilin, sai in an samu dalilin da ya ce ba abin ba tsarki ba ne ba. Wa dalilu huna ayyada al asl, dalilin da aka samu a wannan matsala ya ƙarfafa wancan asali na at-tahara. Qala Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah ya ce Wal iktaru min at-tawaf bil bayt min al-a'mal as-salihah. Yawaita tawafi ga wanda ya je aikin haji ko umara, ga wanda ya je garin Makka, yana daga cikin ayyuka na gari. Fa huwa afdalu min an yakhruja ar-rajulu min al-harami wa yati bi umratin makkiyya. Ya tsaya ya ta tawafi, in ya kammala ya sake farar wani tawafi, shi ya fi a gare shi sama da ya ce bari ya sake fita daga bayan garin Makka ya sake ɗauko umara, ya zo da wata umara 'yar Makka kaɗai. Fa inna hadha lam yakun min a'mal as-sabiqin al-awwalina, wannan baya cikin aikin magabata da suka wuce na farko, min al-muhajirin wal ansar, cikin al-muhajirun da kuma al-ansar. Wala raghiba fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko wala raghaba fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai kwadaitar game da wannan ba. Abinda Ibn Taymiyyah yake so ya ce, kai ne ka samu dama ka je aikin haji, kai aikin haji ka kammala, kuma zaka waɗansu kwanaki a Makka. To abin da ke mai falala shine kullum ka je ka yi tawafi. In za ka yi tawafi so biyar, so shida, ya halatta. Ma'ana ka yi tawafi bakwai ka kammala, ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka sake yin tawafi bakwai ka kammala. Yace wannan yana daga cikin aikin alheri. Yin haka ya fi sama da ka ce bari ka shiga mota ka je bayan garin Makka ka cire kayanka ka ɗauko ihrami ka zo ka sake yin wata umara. Maimaita tawafin shi kadai ya fi ka sake maimaita umara a tafiya ɗaya. Dan ya ce mata ya sa mata suna umratun Makkiya, umra yar Makka kadai. Wace ba haka ba ne fa, kai ta tawafi ya fi maka alkhairi. To kako yanzu galibin mutane in zai su je aikin haji, na farko sai su ɗauki ifradi, tunda a cikin ifradi babu kashe kuɗi, ba zai yanka ba. To idan ya je ya kammala aikin hajjinsa kuma, to kuma sai ya zo ya shiga mota zai can Tan'im, wani masjidu Aisha kan hanyar zuwa Madina, sai je sake ɗauko ihrami daga can, sai ya zo ya umara kuma. Abinda kake so ka ce masa, kai mai tamattu'i da kirani ba kai aikin hajji da umara ba, to shi ma ya aikin hajji da umara. To a can wani wuri sai Ibnu Taymiya ya ce i, amma shi aikin hajjinsa da umara da yayi ta sunna ce, kai kuma taka ba ta da asali. Dan shi dama idan kana son kai aikin hajji da umara, akwai aikin hajjin da yake dama da umara aka hada shi a cakuɗe da juna, shine mai kirani. Akwai aikin hajjin da sai ka fara yin umara sannan kai aikin hajjin daga baya, shine mai tamattu'i. Akwai aikin hajjin da kaɗaitacce ne shi kaɗai, shi kuma babu yadda zaka kawo umara a bayansa, shine ifradi. Kai sai ka ɗauki na ƙarshen. Saboda haka yanzu idan ka kawo wata umara kana son ta zama karbabbiya, ka kawo wani samfurin aikin haji, shine ifradi kuma tamattu'i a nan take, yanda ko dai ya zama ifradi kadai ko ya zama mai tamattu'i kadai. Ina fata an fahimta. Amma za ga mutanen mu da sun ga yan Pakistan suna abu sai masu su, yawanci yan Pakistan su suke wannan bid'a da su da yin India. Sai ga mutum ya zo da safe ya yi umara, da yamma ya sake fita ya je can Tan'im, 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 dama zaka yan taxi suna Tan'im, ya fita ya je sake yin tawafi, sake dawowa ya yi umara, ya yi ta kwalkwabo kuma duk zagayowa sai ya aske, ko ba ko bai sai an sa aska an bai. Wannan bid'a dai ba ta da asali cikin addini. Wato dai mutum idan ya samu dama ya dawafi, to wannan shine abin da yake daidai, ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu karanta hadisin ƙarshe tun daga jere ne. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, al hadith ar-rabi' wal 20, hadisi na 224. Al hadith ar-rabi' wal 20 ba'da al-200. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت إلا الركنين اليمانيين. عبد الله بن عمر yake cewa ban taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa wani abu a jikin ɗakin Ka'aba ba sai wannan rukuni guda biyu, da rukun Yamani da Hajar al-Aswad, su kaɗai yake taɓa, banda su baya taɓa ko ina a jikin ɗakin Ka'aba. Wato kaga sai ga mutane kuma suna ta shafar ɗakin Ka'aba, ko ina ma mutum yana shafa, yana shafa a jikinsa. A'a, waɗannan wurare guda biyu, wajen ar-rukun al-yamani da kuma wajen al-Hajar al-Aswad, su kaɗai ne kawai ake taɓawa. Ar-rukun al-yamani kuma gashi yana jere da Hajar al-Aswad. Lokacin da duk ka taho sai ka zo rukun al-yamani, sannan gaban sa kai tsaye Hajar al-Aswad. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, rukun al-yamani shine kusurwa ta kudu maso yamma jikin ɗakin Ka'aba, kudu maso yamma jikin ɗakin Ka'aba shine a nan rukun al-yamani yake. Inda Hajar al-Aswad yake kusurwa ta kudu maso gabas, kudu maso gabas cikin ɗakin Ka'aba. To rukun al-yamani shi idan ka zo wajen kawai zaka shafa da hannu ne, ba a sumbatar sa. In baka samu damar shafa da hannu ba, ba a ce ka sa sanda ba, ba a ce kuma ka yi nuni da hannun ba, ba abin da za ka yi daga taɓa hannun ko sumbatar sa ba a yi, kawai zaka shafa da hannu. Amma kaga shi ko Hajar al-Aswad idan ka zo bayan ka shafe shi da hannu sai kuma ka yi me? Sai ka sumbace shi. In baka samu damar sumbatar shi ba, lokacin da ka sa hannu ka taba sai ka sumbaci hannun.
In baka samu daman ka sa hannu ka taba ba ko ka sa sanda ka taba ba, daga nesa sai ka yi ishara da hannunka haka, shikenan abin da za ka yi. Amma kuwa rukunul yamani taba shi kadai ake, ba a sumbantarsa, ba a taba hannun ko a sumbaci hannun bayan an taba shi. Ina fatan mun fahimci wannan. To ina ga sai mu takaita. In dukkan wannan takardun da ke hannuna guda ɗaya ce kawai take da alaƙa da abin da muka yi, wanda yake cewa waɗansu suna kafa hujja da wannan hadisi na Aisha kan cewa waɗannan dabbobi guda biyar haramun ne cin naman. Eh, haka ne, kuma malamin da ke kafa hujjar su kai, kuma gaskiya ne, haramun ne cin naman waɗannan dabbobi guda biyar bisa ga zancen da shi ne mafi ingancin zance. Da halatta mutum ya ci naman hankaka ba, ko shaho ko jafa ko alkalbul aqu da aka ambata ko al'akara. Dan asalin su ma ko waɗanda su masu dafi ne zuwa karantar sun naman su ma zai zama cutarwa gare ka. Da haka haka. Now. Ba da damar ya yi umara sai in ya sake sabuwar tafiya. Abinda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa, idan ka je ka yi ifradi, to a wannan zuwan kuma ka ce bari yanzu in zo in yi umara, baka da baya da asali cikin addini. Idan ka dawo gida sai ka sai tiket kuma sai ka tafi umara, to wannan yana da asali. Kaga dai abin da mutum ya guda dai ba sai ne ka gudu ba, to dole abin da zai yi. Wai sai in rasa me yasa wai mutane sun su ganin wai abin da ake sayar rago ɗin nan fariyal 300, 350 ko sun ɗari. Ka je maka ko ba da kuma ragon 350. Amma kuma ga mutane sun gwammace su kulle kuɗin su su yi sayayya sama da je su yi wannan ibada, wanda ke ibada ce mai girma, domin yanka saboda girman sa Allah ya haɗa shi da sallah. Kul inna salati wa nusuki, aya guda. Sannan fa salli li rabbika wanhar. Abu ne mai muhimmanci da mutum ya samu damar ya tattako da ya je wato ainihin ibada. Abin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke jaddadawa cewa umara ba ta zama umara shi a fahimtar sa sai kai mata tafiya ta kashin kanta. Amma ba za ka goya ka yi tafiya ɗaya kuma ka je ka yi umara biyu ko uku ko huɗu ba. Wannan ba cikin ayyukan sahabbai. Shi yasa ayyukan mata umara Makkiya. Mutum ne zo umara ya kare kuma sai ya ga cewa yana da sauran kwanaki a Makka, bari ya sake fita alhillu, ya je ya sake ɗauko ihrami, ya zo ya umara, ya sake ɗaukowa. Shi ne sai ka yi yawan tawafi ya baka je ka yi wannan umara. Kwarai da gaske. Inda ai na kulla tana da alaƙar tawafi. Idan ya yi tawafin zagaye bakwai zai nafila raka'a biyu. Sannan ya sake zuwa sake zagaye bakwai ya nafila raka'a biyu har ya adadin da zai. Wannan fa duk a matsayin kurba, mutum yana neman kusanci tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu galibi mutanen mu sukan yi wannan dan saboda biyan buƙata ta duniya. To yana daga cikin haɗari ka yi ibada ta neman lahira amma dan a baka buƙatar duniya. Haɗari ne ba kankani ba. Wanda yau galibi mutanen mu sai ka ga ko ya je umara ko ya ɗauki adadin mutane ya kai su dan a roƙa masa Allah kan wata buƙata ta duniya. Don wanda suke zuwa kan baya cewa ku roƙa mun gafara. Ban tsammanin mutum zai ba da kujerar umara guda biyar ko shida ko bakwai je ce kawai dan aje a roƙa masa aljanna. Ba sa yi. Sai ga wanda yake da wata buƙata ta ta duniya sannan yayi. To inda matsalar take shine ga wani abu wanda yake ibada ce ta neman lahira tsantsa, amma kai kai mayar da ita Allah ya baka duniya. Hadarin kenan, mutane duka su ango hadarin ba. Dan Allah ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abin da hadari ƙwarai da gaske. Da haka ya zama wajibi malamai su tashi su wayar da kan mutane akan wannan. Mutane suna son addini, ko masu mulkin mu ko masu kuɗin mu, to amma kuma an ɗora su akan addini ba daidai ba. Su da abin da suke ganin suke daidai ne, ko musamman tun da suna ganin da malamai suke wani lokacin da shawarar malamai suke, ko malaman ba su taɓa nuna musu gyara ba, sai ba haka ba. To inda haɗari yake na. Duk ɗaya ne, duk wani aiki na lahira ana son ka yi shi don lahira, amma ba ka yi shi ba don Allah ya baka duniya. In ka yi aikin ne a matsayin niyyar ka ne don ka samu lahira, ya halatta ka yi tawassuli da shi wajen biyan buƙata ta duniya, kaga daban. Amma tun asalin niyyar aikin shi ne biyan bukatan duniya, shi mun ke magana kai, wanda a nan niyya a nan al'amarin ke zuwa. Ko manzo Allah ta inna al-amalu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Inna likulli imrin ma nawa. Wannan wani abu ne da ya kamata mutane su lura da shi sosai. Wannan yake cewa ya halatta mai yin tawafi ya ɗauki wani a kansa? Wato ya tawafin nan a biya shi, bai halatta ba ya yi tawafi a biya shi, bai halatta ba. Asalan ba a sayar da ibada. Ba za ka yi sallah ba a biya ka, ka yi dawafi a biya ka, ka yi zikiri a biya ka, ka yi salatin annabi a biya ka, ka yi istighfari a biya ka. Ma'ana idan ka yi da wannan niyyar, kai fa ibada ta ka ba ta yi ba. Dan kai ne dan wannan niyyar ta duniya wani ka sayarwa dawafi. Kai ibadar ka ba ta yi ba, shi ko ba zai amfane ka ba. Shi ya yi asarar kuɗi, kai ka yi asarar energy da komai, ka dukkan ku kun zama asararru a duniya, asararru a lahira. Ya kamata mutane su fahimci waɗannan matsaloli sosai. Waye ya ce ma dan ina da buƙata ina son a biya mun sai an je Maka za a biya? A ina ne inda manzon Allah ya taɓa cewa idan kuna da buƙata ku kulle kayan ku ku je ku roki Allah sannan Allah ya biya? Aya ta Alqur'ani da bin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bayi idan sun tambaye ka game da ni, ka ce musu a kusa ne. Idan kana nan Maiduguri kana kusa da Allah, in ka je Maka kana kusa da Allah. Ba wani bambanci tsakanin can da nan gurin dangane da kusancin Ubangiji din. Akwai bambancin falla tsakanin garin Maiduguri da garin Makka, amma dangane da kusancin Allah, Allah ya zama kusa da kai, kar ka ɗauka a nan kayan nesa da Allah sai ka matsa can ne ka ɗan matso kusa. In ka baro can gurin kuma kayan nesa sai ka sake komawa. Idan mutum ya wannan ya jahilci Ubangiji, bai ma san Allah ba ko. Allah ce wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Bai kamata mutum ya zuci wannan. Na sha buga mana ba a misali a cikin tafsiri, nace idan sai mutum ya je Maka za a biya masa buƙata. To a cikin dukkan musulmi 100 nawa ne suke zuwa aikin hajji ko umara ko aikin hajji? A cikin kowane musulmi 1000 nawa ne suka taɓa zuwa aikin hajji ko umara? Nawa cikin 1000? A cikin kowane 1000 da ya ka samu 10 wanda suka je aikin hajji ko umara. To kuma sai zanto waɗannan 10 ne kaɗai Allah zai amsa buƙatar su, waɗancan sauran 990 Allah ba zai amsa musu ba tunda ba su je umara ba, su ba su da halin zuwa aikin hajji ko umara. Ya dace da fatan rahmar Ubangiji ya ce ba zai amsa musu ba? Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin da aka far'anta aikin hajji a shekara ta biyu ko ta nawa zuwa lokacin da ya aiki ya bar duniya gaba ɗaya ko ɗaya ya aiki hajji. Ga shi ga Ka'aba, umara gaba ɗaya a rayuwarsa ko huɗu yi. A rayuwarsa gaba ɗaya ko ɗaya ya aikin hajji, ko huɗu kuma ya umara. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma kullum yana cikin roƙon Allah buƙata. A cikin nan ba sai da ya je Ka'aba ya roƙa ba, ba kuma sai ya je masallacin da Madina zai roƙa ba, zai roƙi Allah ɗin ne. To amma kamar yadda na faɗa, malamai sun ɗora mutane a kan fahimta gurguwa, sai ya zanto cewa kamar sai an je Makka an yi roƙon Allah, Allah zai, sai an je umara sannan Allah zai, a'a sai an yi yanke yanke sannan Allah zai. Wannan fa asalin yanke yanke wajen biyan buƙata masu yin gunki ne suke yanke yanke, amma kai yanka da aka karanta maka a cikin addini, yanka da ya kai matsayin mustahabi guda uku ne ba, ko mustahabi ko wajibi. Yankan hadaya lokacin da ka je aikin hajji ko umara, ka yanka dabba a matsayin hadaya. Daga nan gurin sai yankan layya, daga nan gurin sai yanka na ragon suna. Banda wannan, ka kawo mun inda aka ce kuma ka yanka, sunansa mustahabi ko sunansa wajibi. To amma yau idan aka sauke ma Qur'ani sai an yanka, in an sauke ma sai an yanka, in an sauke mata sai an yanka, in an yi wane ne sai an yanke, waye sai a ina Allah ya faɗa, a ina manzon Allah ya faɗa? Ko waɗansu makaryatan malamai su kawo mutane ƙarya suna karɓar kuɗaɗen. Babu inda Allah ya faɗa wannan, wallahi tallahi babu inda Allah ya faɗa, ba inda manzon Allah ya faɗa. Wato wajibi ne malaman suna su tashi koyar da addini tsantsar. Malaman bid'a sun riga sun rinjaye mutane. Dole sai malaman sunna sun tashi sun yi mukawama sosai, sai an yi turjiya sosai sosai, mutane su fahimci addinin yadda yake. Sai ka zo, ni na taɓa zuwa aikin, na je na zauna a Saudiya misali, na yi aikin umara ya kusa 30, sai ka bani kujera ta kai umara. Wallahi da ni yanzu Jafar ka bani kujera ta umara, gara ka je asibiti ka samu waɗansu bayan Allah sun ta gayyara. Wani na buƙatar 5,000, wani na buƙatar 10,000, wani na buƙatar 3,000. Idan ka haɗa abin da za ka bani na umara tsakanin tiket, tsakanin guzuri na, tsakanin abin da zan bari a gida, ina zan to 300,000 ko 350,000 ko 500,000, gwargwadon yadda ake ganin malamin ya yi kwarjini. Idan za ka ɗauki kasan cikin malamai ma akwai mala'u, in za ka ɗauki mala'un malami ba ka yi ka ba shi kasa da 500,000, amma nan ƙaramin ustazu ne shi ne 250,000 ko 300,000 ta raba sauransu. Amma mala'un malami sai mutum ya ba shi ko miliyan 1 ko sama da. Don girman Allah a yanzu ka ɗauki miliyan 1 ka je ka shiga asibiti, mutane nawa za ka tayar da miliyan 1? Wani guda za ka iya tayar da miliyan 1. Wancan 3,000 ta makale, wancan 5,000 ta makale, an yi noma ana jiran sai da kaka za a masa operation, idan yi mutu kafin kaka ɗin fa ba ya da abin da zai je a yi masa aiki 5,000, 6,000, 7,000. Amma ku zo kuna ba wa ɗansu malamai makaryata. Wallahi wallahi wannan ba addinin manzon Allah ba ne. Ni ba na shakka akan wannan. Wannan ba addinin da manzon Allah ya zo da shi ba ne ba. Ga bayan Allah suna cikin yunwa, suna cikin fatara, mutane suna mutuwa. Ma'ana buhu na dawa, buhu na gero, buhu na mai ya kai 7,000, dubu kaza, dubu kaza, mutane suna cikin tagayyara. Sai kuma a zo ana fara rusa ko a je umara ko kuma a zo a yi yanka abin da. Wallahi duk malamin da ya koya gaskiya sai Allah ya tambaye shi ranar tashin kiyama. Sai ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'in. Na'am, alaikum. Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Ba wani bambanci tsakanin. Mai wani da ita ce jafa. Na'am. Ban gane ba.
Ya tafi da matarsa za su yi aikin hajji ko umara.
Sannan kaga zuwa nan namiji
Ya halatta, ya halatta. Saboda za ta iya bata fahimta. In kai kai ta sarrafa za ta barka. Ita kuma ba za ta yi sarrafa ta bi ka ba. Ya halatta ka yi tsawafin gaba ɗaya a tafiya ba tare da ka sarrafa ko kuma ka nuna mata inda za ku a bayan an baka. Kada ki ba kowace mace bace ba, wata da an yi zagaye biyu ma shi kenan ta manta ina ne gabas ina ne yamma, ko ka ce idan kin duba ki tsaya kan gurin to sai a baki gaskiya ne. Mafi kyau kai tsawafin ka ba sai ka yi sarrafa ba don gudun ka tabbata. Sannan yanzu yadda ake yin umara ko aikin hajji, ai da wuya ka samu lokacin da za ka je ma ka samu damar ka sarrafa, saboda kowa tana yin yawa, kowa tana yin yawa, sai da tafiyar ma da ya aka kare ballan na sarrafa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Zai yi abin da zai. Na'am. Suka kauce a baya mun yi magana cewa duk wanda ya ɗauki harami a Jidda to ya saba sunan manzon Allah. Ana ɗaukan harami ne a wurin ran ɗaukan harami da muka yi bayanin sa a baya. A saboda me aka daina daura? Ai yau ma na je daura. Ɗaliban jami'ar islamiyya su wanda suka gama da wanda suke cikin karatu yanzu suna daura yanzu haka a masallacin Mairi, kuma ta kayatar da sosai. Na ji koyau na kai musu ziyara, wallahi suna ƙoƙari sosai. Ba a daina daura gaba ɗaya ba, ma'ana ya ɗalibai sun ci gaba da yi. Ita hukumar jami'ar islamiyya ce ta daina saboda wasu matsaloli na sosai cikin gida wanda mu ba mu so mana bayanin sa ba. Na'am. Wa alaikum salam. Jiya an yi wannan bayanin cikakke kan cewa dai watan baki ne ke da tasirin ruwan ba, amma Ubangiji ta ala yadda ya kasa kan watanni a shekara sai ya zanto cewa daidai lokacin saukar ruwa yakan dace da ana cikin watan August a waɗansu lokuta, amma ba wai watan da yake da ikon yin ruwa ba, wata ba da ikon yin ruwa. Mun yi bayani mai tsawo jiya a wannan. Daga su guda biyan nan shi kenan sai mu dakata haka. Bismillah, ina jin. Eh? Ban fahimci kan da ba ba suka halatta ba. Na ce wanda za a ce masa mustahabi ko wajibi. Yankan da za a ce masa mustahabi ko wajibi su ne wannan guda uku. Amma idan kuka suka halatta, ma'ana duk wanda wannan ba ya zama haramun kenan. Amma ni kuma na ce mustahabi ko wajibi. Kaga akwai bambanci. Ban ji ba. Ya halatta a yi ya halatta a yi tawassuli da dukkan wata ibada. Abinda mun gama so take shi akan yanka. Ka gane? Takaice shi akan yanka shine yanzu misali ga wani mutum a gadon asibiti yana buƙatar naira 10,000 da a yi masa operation. A lokacin in yanka dabba in ba shi cinyar rago ita kuma muhimmanci ko in ba shi 10,000. To wannan 10,000 in yi tawassuli in bayar da ita ina neman ladan Allah in yi tawassuli da ita don roƙon buƙata ta ya fi saboda wancan yanka. Ko da ɗin mai dugur na yanka. Sannan su yankan da ake yanzu a wannan na halaccin da kake tambaya ba su malaman su ba suke. Kar ka nema musu uzuri, ba wannan suke yi ba. Su sharaɗi ne ana ganin in ba a yanka dabbar ba buƙata ba za ta biya ba. An ce sai jini ya gudana. Eh? Sai shi kenan. Sai mu dakata a sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Wannan hanya ce mai kyau, kuma alheri ne a samun mutane suna karanta Alqur'ani, ko da allo din ko da Alqur'ani. Amma bambancin da na da shi ne, su na da ba su kai damuwa da cewa nisfin Alqur'ani, nisfin izubi, rubi'i, sumuni, ba wannan ya dame su ba. Aya 5 sai sun yi wa 10. Duk riwaya da aka rawaito, ko dai wadda aka rawaito daga Abu Abdurrahman Sulami, shine Abdullah ibn Habib, ɗaya daga cikin tabi'ai, ko da aka rawaito daga Abu Aliya, shi ma daga cikin tabi'ai, ko da aka rawaito daga Tawus ibn Kaysan al-Yamani, yana cikin tabi'ai, ko da aka daga Usman dan Affan, ko daga Abu Dharr al-Ghifari cikin sahabbai, duk abin da zaka karanta ko na cikin al-Musannaf na Abu Bakar ibn Abi Shayba, ko Hilyat al-Awliya, ko Mustadrak al-Hakim na al-Hakim an-Naisaburi, na dukkanin su za ka samu cewa suna ba da cewa hanya ɗaya ce cikin biyu sahabbai suke bi, ko dai aya biyar biyar ko goma goma. Ban taɓa ganin wata riwaya ba a iya cikin bincike na da ta nuna wani sahabi ya koyi sama da aya 10 lokaci guda. Aya 5, 10. Idan ya koyi biyar zai je haddace, to ba zai sake ɗora wata bai ba dan ya haddace, sai kuma ɗora masa ma'anarta, sai ya riƙe ma'anar, sai kuma ya tsaya ya ga ya aiki da ita ko bai ba, sannan wata biyar. In goma ce ma haka. Wannan ta Abdullahi dan Umar ya shekara 8 kafin ya haddace suratul Baqara. Yanzu ko yarinya budurwa za ta haddace Alqur'ani cikin shekaru 5, cikin shekaru 3, cikin shekara 2 da rabi. Kila wani ko aha, a ita ta zo ne a zamanin kwamfuta, kai ya waye wancan ko da yi suke ta shekara 8 da dakikanci biyar. Ba haka ba ne ba, hanyar karatu shi ya ɗaukar wa kansa, su sun ɗaukar wa kansu aya 5 ɗin nan sai na san ma'anar ta, na aiki da ita bayan na haddace. Ko mun ɗaukar wa kanmu mu haddace. Magana a san ma'ana kuma wannan wani abu ne daban. Magana a yi aiki to wannan Allah ba da yawan kwana a yi nan gaba ko ya yi. Wannan ta sa idan aka ce ka kawo mahaddata Alqur'ani a nan cikin garin Maiduguri, to za ka samu adadi da yawa. Idan aka ce za ka samu 10,000, ba a yi kuskure ba, ba mamaki ya fi 10,000 tsakanin maza da mata. Idan aka ce gaba ɗaya Borno da Yobe ka kawo, aka ce za ka kawo 50,000, 100,000, duk ba mamaki. Ka haɗo har da Kano, ka haɗo da arewacin Najeriya gaba ɗaya, za ka iya cewa za ka iya samun mahaddaci kila ko mutum miliyan 1 ko na.